Bako ne zai zo gidan nan. Idan bakon ya zo, ki girmama shi, ki saki fuskar.
Ke dai bako zai zo, ki karɓe shi da hannu bibbiyu.
Dama mun nan gidan ai mun saba an san bakin mu hannu bibbiyu.
Patiently waiting for our senses to grow.
Gaskiya ina farin ciki.
Na ga kwanaki kina da zumtar kwanakin farin ciki, yanzu kuma da alama kina cikin yanayi na cikin baƙin ciki.
Ka tattara wannan ƙananan ƙananan buƙatun naka ka watsa, saboda ina da abubuwan da nake yi.
Kin san Hausawa suna cewa yaba kyauta tukwici.
It is another hit drama from Tazamu Biton, Bakon Gari.
Tun daga ranar da na fara yin ido biyu da kai, zuciyata ta fara tunanin buɗe maka wani fegi na daban naka.
Kyakkyawan halinki su ne suka buɗe ma fadan zuciya na, suka dasa min ƙaunarki. A gaskiya na matuƙar kamuwa da sanki.
In ban da so. Wani ke sa ido idan so so ana ganin sa tana bi shi da ice.
Kar kamar rashin adalci. Ka san idan kai ba haka baka min adalci ba. Ka san na fi buƙatun ka yanzu akan kowa. Ka fi mun kowa.
So ya taɓa ni, zai illata ni, yana neman kashe ni. Dan ya nufo ni, zuciyata ke tausasa mun kar da kisa ni na zauce. Ki manta komai, ki share komai, hakan shine ya dace.
Kin faɗa tarkon soyayya da oganki na wajen aiki. Komai na sani, komai na gani, komai na ji.
Uba kana zargi na kenan?
Babu. Hey, mutane shiru.
Kazancin banza.
When God Almighty tests you with a strong comes around and you need a shoulder to lean on.
Bakon Gari.
Ban damu kowa ya sani ba, don bana tsoron kowa.
Cin amana kenan, Maryam?
Ai macen arziki ba a san ta da haka ba.
Tsarin ne canja. Kai a yaba ma ai ya isa ce ka ji daɗi ko kuwa?
Story Omar Wonderful, Screenplay Kabir Yusuf Fage, Bakon Gari, Producer Sani Idris Mai Waya, Assistant Directed Baban Nan One Boy, Bakon Gari.
Ni wallahi ba zan yi lallan ba. Ai na gaya muku, na ce muku ni ba na son Abdul Samad. Nazir nake so mama. Mama, Nazir nake so, ki tausaya min mana mama. Mama, ni ce fa.
Asiri. Kin san yau ita ce dina fa.
Duk abin da kuke faɗa na ji. Kuma aure kamar an yi an gama ne.
Baka isa ba. Baka isa ba.
Bakon Gari, and directed by Ibrahim Bala.
Bici Fadime lamba ɗan zabuwa. Bici Fadime ina zuwa ne? Bici Fadime lamba ɗan zabuwa. Kurna babban layi, kurna rijiyar lemo, kurna tudun bojuwa, kurna babban layi, kurna makaranta, ina zuwa ne Hajjaju?
Mata Zalla.
Ba fasinja, Hajiya ina zuwa sabon titi ma. Kuzo, kuzo, kuzo. Kai baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga an san mata zalla ba?
Ba a rabu ba boko yaƙi da jahilci ne. Malamin mu kuma in ya rubuta mana a baro Allah take ta zo gaban mu ta tsaya ta ce ni ce a kin ga ba zan iya wannan karatun ba.
Ga motar maza zalla can. Wannan mata ne zalla.
Au.
People aren't always going to be there for you. That is why you need to learn to handle things. Tazala. Tazala.
In yi faci, taya ta yi faci.
Tuna, ni ba zan yi wannan dogon jiran ba. Ba ni kuɗi na kawai.
Haba Hajiya, ki haƙuri mana, abinda an kusa sauran noti ɗaya kawai ya rage.
Straight from the archive of Jamaje Productions, Mata Zalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, ki kira Dan Asabe ko za a samu kuɗi a hannun shi.
Dan Asabe? Baka kawo mana kuɗi ba, kuma sannan ka zo ka ce in baka kuɗi?
Amma ni wallahi ban yadda da abin da ya faɗa ba.
Sabilillahi baka ba su kuma karɓo musu.
Kawai saboda na fi su fita ne shine na fice da su kawai.
When you're down and helpless, you must learn to carry the universe or be crushed by it. Mata Zalla.
Ya me ya fara haka ke kina babu sallama, kina ya mace yar musulma?
Dan Asabe ne je bige wani a mota, kuma an ce min yaron ya mutu.
Dan Asabe?
Shi ne umma.
Inna lillahi wa inna.
When you expect more from yourself than others, Mata Zalla. When you shun where the path may lead you to where there is no path to leave a trail, Mata Zalla.
Zan fita.
Au kai yanzu nufin ka in zama bare a cikin yan uwa da abokan arziki? Ai ko wallahi ba za ta sabu ba.
Kare ma da ranarsa.
Ai kuwa sosai ma.
Mata Zalla. Executive Producer, Jan Maji Productions. Produced by Suleiman Garba Costume.
Tun da su wannan kalamomin kike ta maimaitawa, kin ki faɗa min abin da ya faru. Fushi da linzami mara harshe ba sa haɗuwa wuri ɗaya.
And directed by the Iron Lady, Muhibbat Abdul Salam Giggs. Mata Zalla. Don't be left out.
Bakar ashana ko na gari, komai yayi farko a rayuwa zai kare. Bakar ashana ko na gari, komai yayi farko a rayuwa zai kare. Ki bar ɗabi'un banza da karki dore. Babu kyau irin halin da kike yi na kuskure. Bakar ashana, na kira ki bakar ashana ko na gari. Bakar ashana ko na gari. Komai yayi farko a rayuwa za ya ƙare. Ki bar ɗabi'un banza da karki dore. Babu kyau irin halin da kike yi na kuskure. Bakar ashana, na kira ki bakar ashana ko na gari. Bakar ashana ko na gari. Komai yayi farko a rayuwa za ya ƙare. Ki bar ɗabi'un banza da karki dore.
Babu kyau irin halin da kike yi na kuskure. Bakar ashana, na kira ki bakar ashana ko na gari. Bakar ashana ko na gari. Komai ya yi farko a rayuwa za ya ƙare. Ki bar ɗabi'un banza da karki dore. Babu kyau irin halin da kike yi na kuskure. Bakar ashana, na kira ki bakar ashana ko na gari. Bakar ashana ko na gari. Komai ya yi farko a rayuwa za ya ƙare. Ki bar ɗabi'un banza da karki dore. Babu kyau irin halin da kike yi na kuskure. Bakar ashana, na kira ki bakar ashana ko na gari. Bakar ashana ko na gari. Komai ya yi farko a rayuwa za ya ƙare.
Ranke daɗe, me sunan naki ne?
Sanin sunana ba shine mafi a'ala ba. Me kake buƙata a wajena?
Ke nake buƙata.
Ka shirya siyan abu mai daraja ko kuma fakawa za ka yi na sauka?
Ƙwarai kuwa, ni na shirya sayan haja. Tunda nake ban taɓa tsaye da yarinya ba na kasa biyan hajarta. Nawa ne hajar naki?
500,000.
Kawai? 500,000 kawai? Buɗe dashboard. Ki ɗauki 500,000 ki bar ragowar.
Bakar ashana ko na gari. Komai ya yi farko a rayuwa.
Shikenan, to yanzu ina muka nufa?
Ai Hausawa na cewa kai da kayan mallakar wuya ne. Tunda ka siya ka biya, ai sai yadda kai da ni.
Sai na da mu? To shikenan. Ni na baki dama. Ina ne masaukin naki? Ko in ce ina ne gidan naki?
Gidana?
Ƙwarai da gaske.
Ashana ko na gari.
Ba wani abu ba ne ya sa na haɗa ku a nan ba kafin in kai ku ciki. Muna da wata doka ce guda ɗaya wacce nake so in sanar da ku. Dokar kuma ba wani abu ba ne. Illa iyaka, dokar ita ce ba mu yadda kowace ɗayar ku ta kula wani namiji da sunan mu'amalar soyayya ko ta mutunci. Muna da tsarinmu na yadda za mu rinƙa nuna muku kuna kula maza, kuma duk wani namiji da muka tura ɗayar ku ta kula sai mun sa shi a cikin tarkonmu. Bisa tsarinmu, kuma kowaccen ku za mu karanta mata abin da za ta gaya mata namijin ƙarƙashin tsarinmu. Kuma don haka kafin wata ma'amala ta shiga tsakaninku, mun riga da mun samu abin da za mu samu. Wannan shine dokarmu.
Bakar ashana ko na gari.
Tashi mu je ciki in ɗau jakata in ba kowaccen kuma kullun ɗakinta.
Bakar ashana ko na gari. Komai ya yi farko a rayuwa za ya ƙare. Ki bar ɗabi'un banza da karki ɗore. Babu kyau irin halin da kike yi na kuskure. Bakar ashana, na kira ki bakar ashana ko na gari.
Abin da ya sa na tara ku a nan, ba na tara ku ba ne saboda kowaccen ku ta je ta siyar da jikinta don ta samu kuɗi ba. Na tara ku ne a nan saboda mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu nemi kuɗi. Saboda a yanzu duk macen da ta ce jikinta za ta siyar ta samu kuɗi, to kuwa haka jikin zai ƙare ya batta bata tsinana wa kanta komai ba.
Kowace cikin ku tana fahimta?
Yanzu idan gari ya waye, kowace a cikinku akwai kalan aikin da zan bata.
Wani irin aiki kenan, anti?
Amma ni ma a yanzu ban san aikin da zan ba kowace daga cikinku ba. Sai lokacin in yayi zan sanar da ku.
To banda tambayan kwakwaf, kowace cikin ku tafi doka kawai ta zauna lafiya.
Amma kafin nan zan ƙirƙiri fati da za a yi wanda kowane shahararren ɗan bariki da yake ji da kansa wanda idan ya ji zai zo gurin. Saboda a san da mu. Kun ga daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya don duk wani ɗan bariki a garin nan in ya zo gurin fatin nan ya ga mata sai ya kiɗime.
Wannan shawara ta ki tayi, anti babba.
Wannan fatin zan haɗa shi ne don kowanne mutum da yake alƙaryar nan ya san da zamanmu.
Zancen ki dutse, anti babba.
Bakar ashana ƙona.
Ta haka ne kawai za mu samu damar biyan buƙatunmu. Kuma ya zama dole kowaccen ku ta bani haɗin kai ina yi bari na bari. Don mu samu damar da duk wanda za mu kunna wuta ta gabansa to ya ƙone ƙurmus.
Haka ne, anti babba.
Bakar ashana ƙona gari.
Saboda haka ne yasa nake so a canza sunana Mariya gama gari na koma wani gari.
Bakar ashana ƙona gari. Komai yayi farko a rayuwa za ya ƙare.
Matan wajen nan, muna godiya da irin haɗin kan da kuka bamu. Mune wa manyan baƙi da suka zo wajen nan, mune maku godiya. Don haka akwai mata kala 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 a wajen nan. Akwai matan da muka kaso masa aure muka shigo da su cikin wannan ƙungiya tamu. Akwai matan da suka tashi aure muka lalata auren muka shigo da su wajen a to eh mana, don mu neman masu yanci, kada su je su shiga gidajen mazajensu a je a tauye masa haƙƙinsu, tauye masa yancinsu. Don haka wajen nan mun shirya shi ne don a sakata, a wala, a bararraje. Yawwa, kuma wajen nan ba na son coge, ba na son kwange. Yawwa, don haka akwai babban mawaƙi da muka gayyato wajen nan, shahararren mawaƙi da zai kaɗa mana mu sakata mu wala a wajen nan. AKA Abba. Don haka mata, ku sa ranku a inuwa wajen nan. Don haka bismillah, taso, taso, taso ka sakan mana kiɗa. A ba jiki haƙƙinsa. Babban ƙawata, taso mana, ƙawata, taso, taso, taso mana. A baki a baya. Ai dole a ba kore haƙƙinsa.
To, AKA an fara on the mic. Mawaƙin mata, gani ga mata kuma za mu sha tashiya ni da mata. DJ! Yeah! Take over.
Kun ji kiɗan an fara yan mata. Shaku dance for me ge yan mata. AKA an fara yan mata. An fara ga yan mata an jera, beat ɗin ya ƙare na ƙara. Baitota na najera, mata na rawa kuma mun tara. Abdul Zifa na garin Kedi da abokai na duka mun gane. Waƙar mun yi daidai ne, gayu dai kun gane. Taka rawa kuma an fara, taka rawa kuma an fara.
Sanadi na yabon waƙar zango, jama'a da yawa duka an sara. In mun zo tasu mun kare, gayu su ce sai mun kara, sai mun kara, sai mun kara. Waƙa da salo mai an fara, AKA lalle ka tara. Sauti Family. Kun ji kiɗan an fara yan mata, an fara yaye. Shaku dance for me ge yan mata. AKA an fara yan mata. Baby, I get you want I will get for two, yeah. Please take all my money. Make you hold me tight, baby. Give me the kiss, I love it. Shake that thing for me, yeah. I go take you to the wagon. Come to close my lover. Take all my money, yeah. Yariman zamani sa. An fara, Shaku dance for me. An fara, an fara. Make it dance for me, yeah. An fara, an fara. Baby, an fara. Baby, an fara. Premaster. Kun ji kiɗan an fara yan mata. Shaku dance for me, yeah, yan mata. Baby, get dance for me, yeah. AKA an fara yan mata. Yarima ɗan zamani da General Ezifa, ga waƙar an fara, salo ciki da dabara, manoma na san ƙira, wanzami da zabira, Yarima zamani sama yayin. In mun zo casun an fara, dan mu ne ke sa su dara. Ke sa su dara. Kin ji kiɗan an fara yan mata, an fara yaye. Shaku dance for me ge yan mata. Baby girl dance for me yeah. AKA an fara yan mata. Premaster. An fara, an fara, an fara. Kin ji kiɗan an fara yan mata. White House. An fara. General Azifa. It's your boy Yariman Zamani. An fara, an fara yan mata. An fara, an fara, an fara.
A sace wannan mu tsara buga wata.
Baby na. Baby na.
Sweetheart.
Na'am baby.
Da wuri haka daga haɗuwa?
Ai ni daga ganin ka ne kawai na ji ka yi mun baby na.
Masha Allah.
Baby na, to ɗan yi fakin mana mai magana.
Ah, to.
Saboda magana mai muhimmanci.
Eh, ai ni kaina akwai magana da nake son mu yi da ke. Ƙara in tsaya mu yi magana da za mu yi.
Allah ko baby na?
Allah kuwa. Wani na ce da Allah in ba za ki damu ba. Allah, menene sunanki ne?
Gillo.
Wa?
Gillo.
Gillo, wannan suna ne wannan? Suna ne ko me?
Ga gillo a cikin jaka, bari in ɗauko maka gillo ka gani a jaka.
A jaka kuma?
Gillon zan ɗauko maka. Gama gari? Finish! Na gama da shi. Yanzu dai kin ga. Ki taho yanzu yanzu Club Road ki same ni. Yanzu yanzu fa. Shi kenan.
Bakar ashana ko na gari, komai yayi farko a rayuwa zai kare. Bakar ashana ko na gari, komai yayi farko a rayuwa zai kare. Bakar ashana ko na gari, komai yayi farko a rayuwa zai kare. Ki bar ɗabi'un banza da karki dore. Babu kyau.
Kin ga kuɗin da na samu a motarsa? Naira 700,000 kin ga. Ga kuma makullin mota na ciro shi.
To ai baki sani ba. Ai motan ma ba gabansa ba ne. Kin san me za a? Kawai kin san me mu ɗauke shi kawai mu wurgar da shi a gefen titin mu dawo.
Zagaya in turo maki shi.
Wannan karan dutan abu ne.
To sarkin lalaci da bacci, wannan karan ki zaki fita aiki.
Ai dama zaman jiran sa nake. Anti, me yi tsarin?
Ban yanke tsarin yadda yake ba tukunna yanzu, lokacin da na yanke zan sanar da ke.
Anti, ni kan har yanzu aiki bai zo kaina ba ne ba?
In dai aiki ne banda abinki, me kike ci na baka na sai? Aiki kan ai sai kin yi shi kin gaji.
Nan bariki ce, iya kuɗinka iya shagalinka, iya barikinka iya samunka.
Toci ma zaune, ke kuma mana surutu ba aikin da kike yi.
Ke ki fita a idona a rufe. Ni ce gindin gyare a gidan nan, in kuma ba haka ba zan miki biza yanzu nan ki koma gidan wahala, ko ba haka ba anti?
Ha, ba ruwana, wannan ke da ƙannenki ne tsakanin
Auta ina shisha, muna zaune a banza ba mu aikin komai.
Ai kam asarar za ta yi yawa, ba aikin Allah babu aikin shaiɗan, bari in je in ɗauko mana.
An samu rasuwar mutum. Daga wani ɓangaren kuma, hukumar 'yan sanda ta wannan jiha tamu mai albarka ta sanar da tsintar gawar wani bawan Allah a Lugard Road, wanda ga dukkan alamu guba aka sa masa. Wanda a baya an samu faruwar irin wa'annan kashe-kashen, wani an samu a hotel, wasu kuma akan wasu hanyoyin. Saboda haka hukumar 'yan sanda ta wannan jiha tana gargaɗar mutane masu ɗaukar waɗanda ba su sani ba su rage musu hanya ko kuma wani dalili wanda ya kama da haka.
Alhaji ne. Ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji ne. Alhaji ne. Jiya ya fita ya bace ce sai je wurin mutum ya. Ashe ajali ne ke kiran ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun rasa Alhaji. Duba ba hanya ba.
Amma ba wani evidence ku samu a wajen nan?
Babu.
Ba ku samu kowa a wajen ba?
Ko mutum ɗaya.
Amma ya kai ka san da mutuwar nan? Kamar misalin ƙarfe nawa aka kira ka?
6 shaura ne.
Where are you? Sa shi a mota.
Na'am.
Zauna kina ta kalla kallon nan a haka kuma bacci ya kwashe ki.
Haji, kuma baka tashe ni in shiga ciki ba?
Eh, yanzu ɗin ma ai tashin ki na yi saboda fita zan yi. Kuma ina sa ran in na ma fita sai gobe da safe zan dawo.
Ba ka fita za ka yi ba, ina za ka a wannan tsohon daren?
Eh, zan biya ofis in ɗibo wasu document saboda mai gidana ne ya zo daga Abuja. To ina jin zuwa gobe yake so ya koma, a cikin daren nan zan je za mu zauna za mu yi lissafi da shi.
Haba Alhaji. Ya kake nema ka rena min hankali? Wani irin mai gida ne zai zo ya kira ka a cikin iyalinka a wannan tsohon daren? Kalli fa lokaci. 12 da motsi. Kuma ya ce ka fita bayan ya san kana da iyali?
To amma banda abin ki, su iyalin idan ba kasuwa ba ofis ba hada-hada ta abubuwa suna shigowa, za ku zauna ne? Ba za ku zauna ba. Saboda haka shi yasa dole yanda za a ba iyali muhimmanci, dole a ba ofis muhimmanci, a ba kasuwa muhimmanci.
Gaskiya Alhaji, renin hankalin da kake min yayi yawa. Kawai dai ka ce min ka kullo zaka tafi neman matanka. Shi yasa zaka fake da ofis saboda an san ofis wuri ne na nema. Shi yasa zaka fake da haka. Amma duba ka ga yanda nake. Amma ka tsallake ni ka tafi.
Kin ga Hajiya Rama, billahi allazi la ilaha illa huwa, bakin ki ke yawan kalmar wannan kalmomin a kaina. Ke ba damar in fita wata sabga. Yanzu ranar cikin dare kina gani jini na tafi bayarwa asibiti, amma kika ce min wajen wata na tafi. Dan me zaki riƙa min irin wannan abu?
Yau ka fara fakewa da guzuma a cikar sana? Yau ka fara? Zan ci gaba da gaya wa Allah sai ya saka min akan zalunta ta da kake. Ba abin da bana yi duk dan saboda kai. Karfe nawa yanzu? Duba, har bacci ya ɗauke ni dan in faranta maka, amma zaka tsallake ni ka tafi. Allah zai saka mu.
Ni ma Allah zai saka mini, domin in na shirya ban alheri ke kuma sai ki riƙa zargina. Aikin banza, aikin wofi.
Allah zai saka mu cikin gaggawa. Allah ya zan yi sallah, zan ci gaba da gaya Allah sai Allah ya bi min haƙƙi. Wannan wani irin zalunci ne.
Ok sir, amma kamar a watan da ya wuce ma kisan da muka samu duk kusan iri ɗaya ne, shi ma an yi amfani da wannan kodan ne aka shaƙa mai a yanda muka samu gawar shi. Kuma a iya binciken da muka yi a area, mun shiga cikin hotel ɗin mun yi bincike, a nan ne muka ɗan samu wani abu don sun tabbatar mana da cewa ya shigo tare da mace. Sannan kuma ɗakin da ya shiga sun shiga tare da mace, don akwai mai shara da ya ce ya gansu tare da mace a ciki, amma lokacin da aka dawo aka samu gawar kuma sai ya zamanto babu kowa a ciki, gawar ne kawai a ciki.
Wannan kisan yana da alaƙa da mutum ɗaya ne ke yi ne?
Ko kwanto ba na isa. Saboda duk abin da muka duba da iri ɗaya ne. Ko dai da ba mutum ɗaya ke yinsa ba, to wanda ke sawa a kisan nan mutum ɗaya ne.
Abin is confusing, seriously. Kana nufin ka ce min mace ce ke yin kisan nan?
Ko kwanto babu a wannan magana.
What I will do, ka gane, I will give you maximum cooperation a cikin wannan harkar. So I like your outfit, kamar yadda kake fita a haka. Kai disguising kanka ka je duk abin da ya kama a yi shi. So you should make sure kai breaking wannan abu a ciki. So ina da confidence a kan ni zan baka maximum kamar yadda na gaya ma duk mutanen da ake buƙata. So use your brain, make sure kai breaking nashi. Understand?
I will try, sir.
Alright.
Thank you, sir.
Bakar ashana ko na gari.
Gaskiya baby kina shanawa fa, na ga sai wani haske kike kina gyalli wallahi.
Allah ko?
Wallahi tallahi.
Ki bar ɗabi'un banza da karki dore.
Bari in ɗan taɓa musu.
Ke? Uban waye baki daman shigo mana da wani ƙato cikin gida? Ke wuyan naki har yayi kauri haka da zaki rinka shigo mana da ƙatti cikin gida?
Dan girman Allah ciki ya haƙuri.
Kai kuma malam, tun da ba gidan tsoho ba ne, ka iya tashi ka. Tashi mana, tashi. Fita mana, fita. Fita mana. Dama a nan ka zo ka same shi.
Dan girman Allah ki haƙuri kake faɗa ma anti.
Ai dama an riga da an gaya miki dokar gidan nan babu saurayi, ko ba a gaya miki ba? Amma saurayi a cikin gida? A cikin gida?
Dan girman Anti ki haƙuri.
A da ɗauko mishi shisha? To ni da ke ne.
Dan Allah ki haƙuri kake faɗa ma anti babba anti. Anti.
Bakar ashana ko na gari, komai yayi farko a rayuwa zai.
Wai ke na ga ina magana hankalinki na kan waya. Kuma kin san hankalina akan ki yake.
Ina sauraron ki.
Abin da ya sa na tara ku a nan, na ce ku zo mu haɗu mu yi magana. Gani ne duk cikin matan da na tattaro na kawo cikin gidan nan na tara. Babu mai fico ɗinku. Babu mai structure ku. Kuna cikin ƙuruciyarku. Shi yasa na kira ku nan saboda nema. Na samu kuɗi da ku. To amma ina so in faɗaɗa wannan harkar, wannan business ɗin tamu ta tashi a nan ta koma Abuja.
Abuja kuma anti?
Bakar ashana ko
Abuja. Me? To gani mun yi da yawa a nan. Idan muka zauna muka ce za mu ci gaba da yi a nan, wata ran fa asirin mu zai tono.
Eh to anti, gaskiya ne wannan shawarar da kika kawo na komawa Abuja ta yi.
Bakar ashana ko na gari.
To amma me kike gani akan wannan maganar kisa? Ba kya tunanin mu kawo wani sabon salon da za mu buge mutum ko wani abu mu ƙwace kuɗinsa mu ƙara gaba mu je mu harkar da yake gaban mu ba tare da mun kashe shi ba? Ko a samu hodar da za mu baɗa masa mu hidiman mu mu ƙara gaba.
Bakar ashana ko na gari.
To ke kuwa banda abinki, me dan an kashe ɗan bariki?
Rai fa anti.
To shi ne me? In dai za a samu abin da ake so.
To yaushe ne kenan tafiyan Abuja?
Ban deciding yaushe ba ne. Ban yanke lokaci ba. Amma duk sanda na yanke lokaci zan sanar da ku.
Ha? Ai mu koyaushe ma a shirye muke. Inda za a samu ƴan silalla.
Shi yasa nake son ku, saboda a cikin ƙuruciyar ku kuke.
Bakar ashana ko na gari. Komai
Ku zo ku dan haɗa mun shishan nan.
Rayuwa zai ƙare. Ki bar ɗabi'un banza da karki ɗore. Babu kyau irin halin da kike yi na kuskure. Bakar ashana, na kira ki bakar ashana.
Sadiya? Lafiya na ganki a nan kina tsaye kina tunani ke kaɗai?
Ki bari kawai. Wai yanzu a ce sai ka kashe mutum tukunna ɗan adam tukunna kai za ka rayu?
Shi yasa ba kika ga tun da nake ba a taɓa zuwa aiki da ni an yi nasara ba, saboda gaskiya ina tsoron kashe mutum.
Ni dai an yi ɗaya da ni kuma ɗan ba ƙara.
Ani fa da ma ina da hali ko wallahi guduwa zan yi, don gaskiya na gaji da irin wannan.
Ki gudu ki je ina, ai tun da mun riga mun shigo shi kenan, ka ce za ka fita a kama ka. Idan ka zauna a ciki, duk ran da bala'i ya zo ya haɗa da kai. Abin da ya zama rana zafi inuwa ƙuna, bayan da za ka yi sai da kai mu haɗa da addu'a.
Da yanzu fa kana gida da ɗan mijinka abinka shikenan in dare yayi baka da wata matsala.
Oh, daman kina da aure?
Wallahi ina da aure na in gaya miki. Auta ta zo ta same ni tiryan tiryan ta kawo min naira ɗai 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 har naira 200,000 ta sa na kashe shi.
Ni ka kin ga daman can bazawara ce ni. Allah ya zo ya haɗa ni da mijina. Kar ki ɗauka wata matsala ce tsakanin ni da shi, ci da ni ne kawai baya iya yanda ya buƙata. Wata rana a samu, wata rana ba a samu ba. Wata rana ina zaune ina tafiya muka haɗu da auta a cikin ɗan sahu.
Allah ya fidda mu.
Amin.
Kowacce ta buɗe kunnen ta saurare ni.
Tun daga lokacin da na gayyato kowaccen ku cikin harkata, mun samu motoci guda huɗu wanda kuɗinsu ya kai kimanin miliyan 6 siyan sata, da kuma tsabar kuɗi naira miliyan 13. Idan aka haɗa ya zama miliyan 19 kenan. Mun kashe mutum uku. Kun ga a hankalce faɗuwa aka yi. Saboda kimar rai uku ta fi darajar miliyan 19.
Bakar ashana.
Don haka na yanke hukunci, nan da wata 1 za mu koma Abuja.
Wajibi ne mu haɗa kai, mu gudu tare, mu tsira tare. Don wannan harkar idan aka yi nasara, dukanmu ne muka yi. Idan kuma ɗayanmu ya samu matsala, dukanmu ne muka samu. Babu wanda zai kuɓuta. Don haka mu haɗa kai wuri guda mu zama maja. Wanda duk wanda muka zalunta yana ji yana gani bai isa ya ɗauki mataki ba.
Bakar ashana na gari, komai yayi farko a rayuwa za ya ƙare.
Da fatan dai kin gane ni.
Eh, kamar kai ne wanda nake gani tare da Sadiyan Garari.
A to, abin da nake so da ke, na ga yanayinki a cikin waɗannan tafiyar gaba ɗaya kin bambanta da su. Shi yasa nake so mu yi wani abu ɗaya da ke in zai yiwu. A sakamakon da yake gani na a cikin ku, na san zaki mamaki idan na gaya miki cewa ni I'm policeman. Saboda haka ni police ne, kuma na shiga cikin ku ne, ko in ce ina shiga cikin ku ne dai in tabbatar da wasu abubuwa da wasu bincike-bincike da muke yi a ɓangaren ma'aikatan mu. Kuma ina so idan har zaki bani haɗin kai, to duk wani abin da za a yi ni zan yi ƙoƙarin in cire ki, saboda na ga ke abin kamar baki nisa a cikinsa ba. Gaba ɗaya binciken da muke mun riga mun samu abubuwan da muke so, wanda ya rage kalilan ne na tabbatar da abin da muke bincike a kan shi. Idan har za ki iya bani haɗin kai ki gaya min gaskiyar abin da yake faruwa akan kashe-kashen da ake yi a cikin gari ko ina, to ni kuma zan iya miki alƙawarin duk wani abu da ya tashi muka tashi za mu yi a cikin mutanenku, zan yi ƙoƙarin in ga na cire ki a cikinsu. Abin da nake so ki gaya min shine meye gaskiya al'amarin wannan kashe-kashe da ake yawan yi.
Eh to, zan gaya maka gaskiya, amma sai in ka yi min alƙawari ɗaya. Alƙawarin nan kuwa shine duk inda aka shiga aka fita za ka cire ni a ciki.
Wannan aikinmu ne na 'yan sanda, kuma na gaya miki zan iya ƙoƙari na. In Allah ya yarda ba wani abin da zai shafe ki.
To gaskiyan dai magana shine duk wani kashe-kashen da kuke gani a bakin titi mu ke yin shi. Amma fa maganan gaskiya, ni dai ba da ni ake yi ba, saboda ni ban ma taɓa fita aiki an yi nasara ba. Dan gaskiya ina tsoro, ba zan iya kashe mutum ba, ni ba na kisa.
To wannan abu ne mai sauƙi ai. In Allah ya yarda duk wani abin da ya shafi bincike ko in muka zo aiki a cikin gidanku, zan yi ƙoƙarin in ga na cire ki a ciki. Abin da nake so ɗaya kawai da ke, a duk lokacin da kika ga ma'aikatanmu sun zo ko sun zo kama ku ko ana magana a kanku, ba na so ki nuna akwai wani abin da muka taɓa yi tsakanina da ke wanda ya shafi sirrin da muke yi yanzu. Idan kika yi min wannan, duk iya ƙoƙarin da zan yi kuma zan yi, zan cire ki a cikin wannan kes ɗin.
To na gode.
To na gode.
Bakar ashana ko na gari. Komai ya yi farko a rayuwa za ya ƙare. Ki bar ɗabi'un banza da karki dore.
Babu kyau irin halin da kike yi na kuskure. Bakar ashana, na kira ki bakar ashana ko na gari.
Ai kin san kuma ba ta yi ba wallahi.
Ina ganin abin da ake Allah zai bar mutum kuwa.
Ko kadan wallahi.
Allah zai bar mutum kuwa.
Ai kin san na mara ba. Ah wallahi.
Ai kawai dai Allah ya shirya.
A wallahi.
Amma
Ai gaba ɗaya ne kan shi kamar Mariya ba.
Kai da shi ne.
Mariya.
To ita ce babba.
Mariya.
Hakkin wani.
To ba da ita ta jawo wannan harkar ba.
Farko a rayuwa za ya kare. Ki bar ɗabi'un banza da karki dore.
Su ne sa. Hey, hey.
Babu kyau
Ayo, under arrest.
Them all.
Tsaya, ku tsaya, ya isa. Kar wata ta ƙoƙarin gudu. Akwai ma'aikatan mu sun kewaye gidan nan. Duk wanda ta ƙoƙarin gudu za ta fuskanci matsala. Ku shirya mu tafi, akwai mota a hankali. Mu je. Mu je, mu je, mu je, mu je.
Come out, arrest them.
Mu je. Mu je. Mu je. Mu je. Mu je ce ta biyu ƙarshe. Mu je, mu je, mu je, mu je.
Wait, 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 wait. Wannan ba ta da mutunci, sa mata handcuff.
Okay, sir. Je.
Go front, go front.
Bakar ashana ko na gari. Komai ya yi farko a rayuwa za ya ƙare. Ki bar ɗabi'un banza da karki ɗore. Babu kyau irin halin da kike yi na kuskure. Bakar ashana.
Mu je da Allah, mu je mana. Fast, fast, fast. Mu je mana. Mu je, mu je, mu je. Kar Allah ya sa ku shiga mana. Mu je mana ki aka ce. Allah wuce. Ku samu guri ku zauna. Ku samu guri ku zauna. Kai, ku saurara mana, ku mana shiru da Allah. Ku mana shiru aka ce.
Sai ka ce laifin muka yi bacin maga masu can laifin a can muku a ba kama sai mu.
Ba fa ki da kunya fa ke ba. Ba ki da kunya ba.
Kana ji na?
Haka zai sa.
Da ita da mai handcuff ɗin nan ka sa su a
No, relax. Kana ji? What you should do yanzu, ku ɗauki sunayensu. Make sure kun ɗauki kuma idan akwai wani abu
Kana ji na ko? Wannan kar ka bata a cikin su.
Ke gyara zaman ki. Ba za ki juya ba.
Gaskiya Allah bai ga mai laifi na sai kai te mun faɗa.
Nan ko gidan daɗi ranki ne. Ɗauki attendance ɗinsu.
Ya sunanki?
Khadija Ibrahim.
Ke kuma ba? Na nawa? To. Ke kuma da gefen ki lulluɓe fuska haka. Magana nake yi ba.
Abu Ballagaza.
Sunan mahaifinki ba? Sunan babanki ba ki magana ba? Ke hege ya ce baki da uba kenan. Ke fa?
Sadiya Garba.
Sunan babanki ba?
Garba.
Ke kuma fa?
Abu kafan kaza.
Sunan babanki ba?
Kafan kaza.
Ke wuce ta gefe ana miki magana kai sun da kai.
Autan sai da Ali Muhammad.
Ranka daɗe, an gama attending ɗin waɗannan mutanen.
Ke nake saurare.
Ina bai dan Allah ka tsoratar da ni. Na gaya maka gaskiya.
Menene alaƙar ki da Mariya?
Wallahi ƙawata ce kawai. Kuma sai da ƙwaya nake yi.
Ita ma saya take zuwa ta yi a wajena.
Lafiya, me faru?
Dan Allah ki taimaka mana, wallahi tun safe ba mu ci komai ba.
Kin ga na miki kama da mai bada taimako ko sadaka?
Wannan baiwar Allah, ba abin da muka sa a baki ni da mahaifiyana, dan Allah.
To ni ma ƙwaya nake sayarwa, tun safe nake tsaya na ₦5 ban yi ba. Sai dai ita zan ba ku.
Kwaya?
Yan nan ƙwaya me gero ko dawa?
Ko mata mai ce take dai ba a baki taimako ba.
Amma gyaɗa ce. Ba ni ƙwayar.
To shi. Iya, kuna tambaya wai menene menene ko mata menene, a baku kawai. Gashi sau afa afa afa.
Kuma ba wanda ya sani in ba wanda nake sayarwa ba. Wannan shine alaƙata ta farko da ita wallahi yallaɓai.
Daga nan fa?
Boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi, boyayyen masoyi.
Ƙiri-ƙiri saƙo da busar sarewa da kalamai ta mamaye zuciyarki. Kin faɗa cikin soyayyar baƙon da baki taɓa ganin shi ba ma. Baki taɓa jin ganin fuskan shi ba, ballantana ma ki gan shi.
Ni kaina ina mamaki, sai dai zuciyata ta nisa, ban san ta yadda za a yi na shawo kanta ba.
Mutum a ɓoye ka ce wai kana son shi. To wace irin soyayya ce wannan? Aljani ne shi ko mutum?
Ai ya kamata a ce ko da aljani ne, ki san wani irin aljani ne.
Ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, ban san shi ba, ban san ya yake ba.
Soyayya gidan zuma, idan ka sha ka ba masoyi. Soyayya gaman jini, amma kowa da kewan da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sayi kura. Ta yi zaɓin shiga kogin soyayya da shakuwa da ɓoyayyen masoyi. Ta shiga ɗimuwar rashin tabbas. Ashe inda ba ƙasa ake gardamar kokawa. Ɓoyayyen masoyi. Ɓoyayyen masoyi.
Ai ko dai wannan ɗin dai da nake faɗa miki shi ne.
Alhamdulillah da Allah ya sa ba kai ba ne ba.
A ce ki haɗu da ɓoyayyen masoyin da kike so sai ki gan shi mummuna ne, to ya zaki?
Gaskiya a yanda zuciyata take faɗa min, zan amince da shi ko kuturu ne na gan shi.
Wai go ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba.
Ɓoyayyen masoyi. Abin da ya kewaya bayan gida, wata rana gidan zai shigo. Mai san ɗan tsuntsu shi ke binsa da jifa, kuma Allah kaɗai ke gane tsuntsu mai takaba. Ɓoyayyen masoyi. Ƙasaitaccen kamfanin Wonderful Movietone Nigeria Limited ke Gabatar da shirin Sani Idris Mai Waya, haziƙin matashin producer. Ɓoyayyen Masoyi.
Na kasa komai, na kasa aiki, na kasa bacci, kullum ina ta shauki. Ran da za na ganka, na daina raki. Zo taho gare ni, ka sa na barin tunani. Ka san mata da rauni, da wuri ka agaje ni. Na san ganin ka shine cikar muradi.
Ashe dai ina da kishi sosai. Ni za a ciwo amana? Fina, ina tare da ke. Kowaye ya aure ki, ba ruwa da shi. Ina son ki, kuma ba zan taɓa rabuwa da ke ba wallahi.
Kai ba masoyi na gaskiya ba ne, kai masoyi ne da ke son sa masoya a cikin mummunan hali.
Ɓoyayyen Masoyi. Labari daga taskar sha'irin marubuta Umar Wonderful, bisa tsarawar Kabiru Yusuf Fage. Mataimakin mai bada umarni Baban nan One Boy. Bada umarni mai zamani Ibrahim Bala.